Sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na matasa da siyasa, shirin da yake yin kutse ya ratse ya kawo mana wato matasa da siyasa domin jin ra'ayoyinsu akan abin da ya shafi siyasa na yau da kullum, wanda a yau muke tare da wato Honorable Engineer M Kabir, wanda zai mana fashin baki akan lamura na yau da gobe. Maudu'inmu na yau shine Majalisar Dokoki na Tarayya ta lashe takobin yin bincike a kamfanin NNPC. Sai kuma na gaba, wato Buhari ya gargaɗi wasu ƙasashe na duniya akan sanya baki a diflomasiyya. Sai kuma idan muka koma jihar Neja, a ƙaramar hukumar Suleja, akwai batu na zaɓen kujeran jagoran fati. Honorable, barka da zuwa.
Barka dai, Malam Ibrahim.
Mun gode. Honorable, a maudu'inmu na yau akwai magana na Majalisar Tarayya ta lashe takobin yin bincike a kamfanin NNPC, wanda suka haɗa da SON, kamfanin samar da ingancin kayayyakin Najeriya, inda bayani yake nuna har da hukuma na custom wurin sakaci na barin shigowa da wato gurɓataccen man fetur, wanda ya harzuƙa zukatan mutane kuma ya jawo cece-kuce a wannan ƙasar tamu, wanda kuma ya zama yanzu haka an samu rufewar gidajen mai da dama. To a ganin ka yanzu majalisar dokoki na tarayya, kana ganin tana da ƙarfi, ko kuma in ce kana ganin za ta iya aiwatar da wannan hukunci ba tare da sauraron wani batu ba?
To, Malam Ibrahim, ka yi tambaya kuma a zahirin gaskiya, kamar yadda ita majalisar dokoki ta ɗau hanya na wannan bincike, to gaskiya ta bi hanya na madaidaiciya. Dalili shine a baya, ko kuma in ce a shekarun da suka wuce baya, an yi sakaci gurin barin mutane da suke yin almundahana da sauransu a cikin wato ita asalin wannan kamfani na NNPC a nan ƙasar. So dalili kuma shine sakacin ya samu ne daga su wato masu kafa dokoki a ƙasa. Yau da a ce kowane ɗan majalisa, ko kuma in ce kowane kwamiti, kowane chairman na kowane kwamiti yana aiki, da wannan abun bai kai haka ba, zuwa haka ba. To amma wannan abun nan da suka ɗauka, gaskiya ni to me gaskiya sun ɗauki hanya mai kyau, kuma hanya ce wanda in Allah ya sa sun bi ta za a kai ga nasara insha Allah.
Kana ganin za su iya ɗaukan matakin ba tare da jin shakkan wani abu da zai fito daga a gwamnatance ba?
Za su iya ɗauka mana, su doka fa ke hannunsu. Duk wata doka da muke amfani da ita a nan ƙasar, su ke aiwatar da ita, su sa shi ya amfani, kuma su ke fara taka dokar wani lokaci. Domin matsayinka na shugaba yana da kyau in ka sa doka, to dokan ta fara aiki a kanka. To amma yawanci yanzu dokar ba ta aiki a kan shugabannin, dalili mutum yana ganin yana da muƙami na mulki ko wani abu makamancin haka. Amma inda zai fara a gwada dokar a kansa, ta fara aiki a kansa, to kowa zai ji tsoron taka dokar. Amma tunda yanzu suka fito da wannan tsarin, ina tunanin suna da dama da za su iya duk wani abin da ya kamata.
Eh, to baka tunanin cewa yanzu ita kamfanin NNPC da kuma SON, baka tunanin cewa yanzu za su yi tunanin ganin an takura musu ne ko kuma an shiga haƙƙinsu na ganin hakan?
Babu maganar takura ai. In ka ji an ce ana takura maka, kamar kana yin abun ne da ya dace, amma kuma aka zo ana ce maka ka sauka akan hanya. Amma abin da kake yi ne bai dace ba, ake so a gaya maka abin da kake yi bai dace ba, ana so a ɗaura ka akan hanya da ya dace. To bana tunanin akwai takura a ciki.
Ok, to akwai batun Buhari ya gargaɗi wasu ƙasashe na duniya, musamman 'yan diflomasiyya, na a hirɗinsu da saka baki a kan harkar siyasa a Najeriya, wanda mutane na ganin cewa wannan siyasar ana koyon ta ne daga ƙasashe, musamman ƙasar Amerika. Kai baka ganin cewa yanzu mutane na tunanin cewa wannan magana da Buhari ke yi yana da alaƙa da cewa Buhari yana da wani target a gaba, ko kuma mutane za su yi tunanin cewa yana da wanda yake so ya tsayar a takara mai zuwa na shekarar 2023?
Malam Ibrahim, duk wannan abin bai taso ba. A maganar gaskiya, zahirin magana, tun da Najeriya ta samu 'yancin ƙasa tun ina ganin 1960 kenan muka samu 'yancin ƙasa a ƙasar nan. To ina tunanin bai kamata a ce har zuwa yanzu akwai wasu ƙasashe da suke tsoma bakinsu akan harkar siyasa.
Eh, duba da ana tunanin cewa yanzu ita siyasar gaba ɗayanta ana koyon ta ne daga ƙasashen duniya.
Ba mu iya ba kenan?
To haka dai suke gani.
Shi ne tambayar ai, ba mu iya ba ne siyasa, mun iya siyasa. Ba na tunanin sai wata ƙasa ta zo Najeriya Kafin nan za mu yi siyasa. Abin da kawai ya kamata a ce sun yi shine su zo su sa ido akan ya aka gudanar da siyasar, an yi ta yadda ya dace ko kuma ba a yi ta yadda ya dace ba. Shine abin da ya kamata, amma ba sa baki akan ga yanda za a yi ko ga yadda za a yi ba. Muke da wannan ikon mu 'yan ƙasa, ba wata ƙasa ba gaskiya. So gaskiya ni a dai tsari na, in dai ni ne, yanda shugaba Buhari ya wannan maganar, gaskiya ya bi hanya madaidaici.
To idan muka koma a jihar Neja, a ƙaramar hukumar Suleja, akwai batu na zaɓen kujerar jagoran fati mai mulki, that is wannan fati da take mulki kenan.
APC.
Yawa, wanda hakan ya sa kamar an samu rabuwar kai, wanda rahoto na nuna mana cewa akwai mabiya Gambo a Suleja da kuma Malam Idris Muhammad wanda aka fi sani da Binana. Kan kana ganin cewa wannan cece-kucen da yake tsakaninsu baka tunanin zai iya jawo wa jam'iyyar faɗuwa, ganin yanzu fatin adawa wato PDP na ƙoƙarin jawo wa kanta martaba da kuma neman gafara a zaɓen nan da ke zuwa, wannan zaɓe da ke zuwa, duba da fatin adawa, that is PDP, ita aka santa da wannan batu, baka ganin cewa yanzu abin zai jawo musu cece-kuce?
Malam Ibrahim, siyasa wani abu ne, ko kuma in ce wata aba ce wanda ba za ka iya wato faɗar me zai faru a gaba ba. Kuma duk iya siyasar ka, dole ne akwai taka tsantsan na yanayin siyasa. Kamar wannan abin da ke faruwa tsakanin wannan gefe da kace akwai Malam Gambo, nan kuma akwai Malam Idris, wato wanda aka fi sani da Binana.
Idris.
To abu ne wanda ya shafi siyasa. In Allah ya sa nan daga nan zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci za ka ji ba wannan zancen. Saboda kamar ni da kake gani na, ni wato ɗan jam'iyyar PDP ne. To jam'iyyar PDP mun samu wannan ƙalubalen a baya wanda bai daɗe ba, amma a yanzu mun yi sorting problem ɗin out, babu wani matsala tsakanin wannan gefe da wannan gefe. Duka an haɗu ne ana tafiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To kaga kenan in hakan ya kasance, to tabbas su ma nan gaba insha Allahu za su zo za su haɗa kai, za su ci gaba da tafiya. Amma wannan siyasa ya gada a kowane party ana wannan abu.
Duba da kamar yadda kai magana a baya, wannan abin an san shi ne a fati mai adawa, wato fatin PDP. Yanzu kuma gashi ya shiga fatin da take mulki yanzu. To yanzu baka ganin cewa wani abu ne na duniya, kamar misali kuɗi ko kuma wani abu ne yasa hakan yake faruwa tsakaninsu, wanda dukkaninsu kowannensu na son shi ma ya zama a ce shi ma yana da mulki a hannun shi?
Wannan wani abu ne na ra'ayi, ba maganar kuɗi ba ne, ra'ayi ne. Wato a ra'ayina zan iya yi in ji ina yin ka ne, ra'ayinka kuma ka ji kana wani. So a tunanina babu magana da ya shafi maganar kuɗi ko kuma wani abun nan, ai mulki shi Ubangiji ke ba da shi, kuma shi ke hanawa. Saboda haka duk yanayin son kuɗinka, duk son ka da son kuɗi, in Ubangiji bai so kai ba, ba za ka yi ba. Ko ba haka ba ne? Amma abin da na fi dubawa shine kamar yadda na gaya maka, ai tunda har fatin APC ta karɓi mulki, to rikici dole ne za a ringa samu from various angles, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, kuma kowa da irin ra'ayinsa, dalili saboda ana mulki. Abin nan ya faru da PDP a baya kamar yadda na gaya maka, to amma a yanzu an ɗinke. To su kansu inda za a yi haƙuri, insha Allahu za a ga an zo an ɗinke abin, zai ɗinku, bakin abin zai ɗinke, insha Allahu ba za a samu matsala ba.
Yanzu akwai batu na rashin tsaro a ƙasa wanda ina tunanin ya addabi al'umma, wanda idan ba za mu mance ba akwai ‘yan kidnapping, akwai ‘yan Boko Haram da kuma ‘yan bindiga daɗi, wanda lamarinsu ya addabi ‘yan ƙasa. To yanzu a naka mahangar kana ganin wannan gwamnatin da take ci yanzu ta kasa ne gurin samar da tsaro a ƙasa?
To, zan iya cewa ta kasa, zan kuma iya cewa bata kasa ba. Amma a zahirin gaskiya, in dai za a yi magana ta tsaro, to ta kasa. Maganar gaskiya, ta kasa. In za mu yi magana a wannan gida yanzu, akwai abubuwa da dama wanda ke faruwa, wanda ina ganin kamar yau kenan da safe akwai wani da yake bani labari cewa wata rana sun fito sun bi wani daji nan hanyar Chaza haka da daddare, sai suka ga masu mashina suna ta taruwa a wuri ɗaya, suna ta taruwa a wuri ɗaya. To abin da ya faru shine suna fitowa akan su zo su yi report a nan B Division na Suleja, sai kuma police ɗin suka kama su. Suka ce su sun fito wani ƙauye ne amma suna hanya za su dawo. Sai police suka kama suka ce lallai.
Su sun fito yawo kaza da sauransu abin sai suka ce to ga ma abin da suka gani a daji, wanda a wannan lokacin su hukuma ba su iya ɗaukan mataki a kansa ba. Ko mu a nan Suleja abin ya addabe mu, wanda ni ina tunanin to me akwai inda za a bi, hanyoyi da za a bi, matakai da za a bi a kawo ƙarshen wannan abin insha Allah.
Tura ka wani hanya kake tunani ya kamata gwamnati ta bi domin kawo ƙarshen wannan ta'addanci a ƙasa?
Eh to, ka san shi abin da ya shafi tsaro gaskiya sirri ne. Menene sirri? Shine in zan ba wa gwamnati a misali shawara akan abin da ya shafi tsaro, zan ba su misali shawara ne, za mu yi meeting ne na closing door ni da su, wanda babu wani wanda zai ji me zai faru daga ni da su har jami'an tsaron, in gaya musu. Dalili, akwai hanyoyi daban-daban da za a bi a kawo tsaro a ƙasa, daban-daban. To amma wani lokaci su jami'an tsaron ne za su ɗauki hanyar yi kuma su faɗa a gidan rediyo ko kuma gidan talabijin cewa ga abin da za su yi. To ni a matsayina misali na ɗan ta'adda, na ji an ce za a yi kaza, zan zauna a yi min ne? Ba zan zauna ba. To amma in za a aiwatar, a aiwatar ba tare da an gaya ma al'umma ma za a yi ba. Wannan shine hanyar.
Idan muka koma maganar tsadar rayuwa, wanda yanzu ina ganin ya fi ciwa mutane ko kuma in ce al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya, idan muka yi batun wato tashe-tashen hankula kenan, yanzu sai mu dawo maganar wato tsadar rayuwa, kamar misali abinci da sauran abubuwan da suke ta hauhawa, suke ta ƙara farashi, wanda a lokacin baya, that means mulkin baya kenan, wanda hakan bai kasance ba. To yanzu wannan shi ma idan muka alaƙanta shi da wannan mulkin, kana ganin ya kake ganin ya kamata a magance wannan duka?
To gaskiya maganar tsadar rayuwa kullum ina faɗa, ko jiya na yi meeting da matasa kuma na gaya musu maganar tsadar rayuwa, kuma na gaya musu dalilin da ya sa tsadar rayuwa ta shigo. A wato matsalar da muke fama da shi a ƙasa yanzu shine a ita kanta gwamnati ba ta da dama a yanzu da za ta ba wa 'yan kasuwa market control. Ta zo ta ce ga abin da take so a sayar, ga yanda za a yi. Saboda me? Akwai taxes da aka kawo wa mutane, aka sa musu wanda ya fi ƙarfinsu. Yau ni ke sai da ruwan nan misali ₦10. Ina biyan tax ₦2 ko ₦3 kowane wata. Sai aka ce min an ƙara min kuɗin tax ya kai ₦15. Akwai wanda ya isa ya gaya min nawa zan sai da ruwan? Babu wanda zai samu. Kamar jiya ko shekaran jiya ne kaga a nan cikin garin Suleja babu wuta. I think an zauna kusan kwana 4, 5 sai kaga babu wuta, sai a kawo wutan kamar na awa 1 ko 2 sai a ɗauke. Sannan sai bayan kwana 2 ko 3 za a kawo wutar. Amma a haka aka ce an ƙara kuɗin wuta ₦5,000 akan abin da ake biya a da. To kaga misali talaka ta ina zai fara? Kai gwamnati baka ba gwamnati, ita gwamnatin bata samar ma talaka ta wani wuri da zai samu relief ba, more especially ma'aikatan hannu kamar direbobin taxi da kuma masu yin acaɓa da dai sauransu haka. Na yi meeting da wasu, sun ce mana abin da suke ɗauka shekara 2 can baya su tafiya, har yanzu shi suke ɗauka. Kuɗin mai kuma ya ƙaru. Amma ba su da dama da za su ce wa mutane sun ƙara kuɗin mota, saboda wani ma zai ce ba za shi ba. Kazalika masu aikin hannu, na yi zama da wasu, wato mason kenan, wato masu gini, magina da kafintoci, sun ce ana biyan su kuɗin wuni 3,000 ne da, to har yanzu ₦3,000 ake yi. Yanzu kuma ga kuɗin mai ya ƙaru, ga kuɗin abinci ya ƙaru, ga wannan, su kuma ba su isa su ƙara kuɗin aikinsu ba, sai a ce ai suna yi da ƙarfinsu ne. Eh, suna yi da ƙarfinsu ne, amma suna da iyalai. Babu mamaki wani yana da mata a gida, yara 10 a gida. To ya kake tunanin ₦3,000 zai ciyar da shi? Kuma baka isa ka ce mashi shi cima gari ba ne, cima zaune banza ba ne.
Duba da maganar shi tsadar rayuwa yanzu, kana ganin cewa gwamnati ba ta da laifi kenan, 'yan kasuwa ne ke da laifi a wannan
Gaskiya gwamnati tana da laifi. Laifinta ita ce ta ba wa 'yan kasuwa haraji da yayi yawa da ba za su iya biya har su yi meet up ba. Wato akwai harajin da ya kamata a sassauta ma 'yan kasuwa. Aka sassauta musu, su ma dole a ce musu ga yanayin yadda muke so, ga farashin kaya da muke so ka saida, in ba za ka saida ba ka bari wani zai kawo. Akwai a wurin aiki na misali, akwai wanda ya zo min da kaya, ya ce zai sayar min da kaya ₦80,000 kowane trip ɗaya. Wani sai ya zo, sai na ce masa to na ji. Wani sai ya zo sai ya ce zai sayar min naira kaza. Sai na ce mishi menene bambancin wancan da wannan? Sai ya ce wancan in suka je inda suke ɗaukar kaya ga tax ɗin da suke biya a gurin, amma in suka je wannan gurin ba a wannan tax ɗin a kansu. To kaga definitely inda a ce kowane wuri za a cire musu wasu tax, to gwamnati tana da dama da za ta ba da market control. Amma yanzu tunda babu tax ɗin, gwamnati abin da ta so take ɗaura mutum, kaga bata isa kuma ta ce mutum ga yadda za ya sai da kayansa ba. Ina ganin wannan shi.
To yanzu a naka magana, ya za a iya magance shi?
To, yanda za a magance shi shine ya kamata gwamnati ta zauna dai ta yi nazari akan harajin da ta ɗora wa mutane, ta sassauta musu saboda su ma talakawa su samu sassauci.
To a maudu'in mu na ƙarshe, duba da lokaci ya riga ya hararo mu, akwai batu na yajin aiki da malaman makaranta suka shiga. Akwai wani mai kuɗi da ya bawa Labour biliyan 1 akan yadda za a tattalo wato tattalin arziki na makarantu, ƙananan makarantu kenan. To yanzu sun rufe makaranta. Idan baka mance ba, a shekaran baya lokacin da aka yi corona an rufe makarantu haka, wanda ya sa yara da yawa sun zauna a gida, wanda yanzu kuma gashi an shiga yajin aiki yanzu again kuma ana zama a gida. Yanzu baka ganin cewa gwamnati na ƙoƙarin nuna mana cewa mu 'ya'yan talakawa ba su da wani galihu ko kuma ba su da ƙarfi, duba da su 'ya'yansu na karatu ne a ƙasashen waje?
To abin da nake faɗa shine a kullum mu a ƙasan nan kowane ɓangare mun koma baya. Mun koma baya. Ai akwai ƙasashen da aka yi corona da dama, amma yaran da yawa ana koyar da su ne online. Kuma suna karatun a makarantun gwamnati, ana koyar da su ne online. Ya za a yi ba za mu creating wani facilities da zai zama na cewar yaran mu duk yanda za a yi, ko da a makarantar gwamnati suke, a koya musu wannan kwamfuta da sauransu haka, wanda in ma ba su zo aji ba za a koyar da su online. Yaro ba sai ya je class ba, za a koyar da shi. To amma muna da sakaci yanzu, wai in ba ɗanka yana makarantar kasuwa ba ne, private sector, ba zai taɓa wato yin karatu online ba, wanda koma baya ne a ƙasar nan. Su karan kansu shugabannin ai lokacin da suka yi karatu sun san ya suka yi karatu, kuma a karatun da suka yi sun samu ingantaccen ilimi. To ya kamata a ce a yanzu sun ba wa 'ya'yan talakawa ingantaccen ilimi gaskiya. So ina tunanin duk wannan abubuwa yau inda a ce akwai wani facilities da aka samu wanda yara za su iya yin karatu online, kaga maganan corona ma ba zai damu mutane ba. Gashi wannan yajin aiki ya zo, to akan me? ‘Ya'yansu suna zuwa makarantun private ne, suna zuwa private schools, su ba abin da ya rage musu. Amma kai ɗanka ya kamata a ce ya gama karatu tun wancan shekarar, amma ya kai wani shekara ko kuma shekara na sama yana
Har yanzu yana gida, kuma yanzu ga maganar hutu an sake zuwa yajin To yanzu wani hanya kake ganin ya kamata a magance haka?
Gaskiya bai dace ba.
Su kuma malaman, ta yaya ya kamata su bi hakkinsu domin a san an warware wannan yajin aiki domin 'ya'yanmu su samu su koma karatunsu?
To abin da ke faruwa shine yana da kyau kowa a bashi haƙƙinsa. Wato kowa a bashi haƙƙinsa shine kaga malami fa, duk wani ɗan adam da ka gan shi a duniya, in har yana tinƙaho da wani abu ko ilimin Arabi ko na boko, to malami ne sila. Dan abin da na yarda da shi shine iyayenka a gida ba za su iya zaunar da kai su karantar da kai duk abin da ya kamata ba, sai malami ya sa hannu. To dole ne yana da kyau a ce su ma suna ɗaya daga cikin mutane da za a dube su da idon rahama. Yau da a ce mutane ma'aikatan asibiti ne suka tafi a me ake kira yajin aiki, kafin ka sani sai ka ji an kira wasu a ce su dawo, an yi settling, za a yi kaza, za a yi kaza, saboda kowa yana tsoron kar wani abu ya faru na wani mutuwa ko wani abu makamancin haka. To wa ya koyar da malamin asibiti? Malami ne.
Malami.
Inda ba a koyar da shi ba, ba zai iya ba. Yana da kyau su ma a duba a gani duk abin da suke so a yi musu, su ma su kasance suna ɗaya daga cikin mutane da gwamnati za ta ringa duba su da idon rahama, da su da ma'aikatan asibitin da kuma jami'an tsaro. Wa'innan mutane uku suna da matuƙar muhimmanci gwamnati ta duba su da idon rahama.
To yanzu a matsayinka na matashi kuma masana harkar siyasa, wane irin kira za ka yi wa gwamnati akan dukkan wannan lamuran da muka?
To kira da zan yi da gwamnati a wannan lokaci shine kawai ta duba ta ga ina matsalolinta yake, sannan ta yi ƙoƙari ta gyara su. Saboda gaskiya mutane a ƙasar nan suna cikin wani hali. A zahirin gaskiya suna cikin wani hali. Akwai mutanen da suke matuƙan cikin wani hali kamar irin mutanen Borgu da me yake da sunan wannan local government, Rafi local government da sauransu hakan nan, suna cikin problem a yanzu a Niger State mu kenan nan. Sannan in ka koma arewacin ƙasar nan, in ka koma arewacin ƙasar nan akwai Irin su Zamfara, Sokoto da Kebbi da sauransu.
Irin su Zamfara.
Su ma gaskiya suna cikin wani hali a ƙasar nan. So abin da nake so ka gane a nan shine gwamnati in ta duba abubuwan da ya dace, to in ta insha Allahu za a samu maslaha.
Kada ku mance kuna tare da gidan talabijin Afmas Online TV Africa a cikin shirinmu na matasa da siyasa, wanda yau muka yi sharhi akan abubuwan da lamarin da suka shafi wato zamantakewar rayuwa.
Shirin dai mun zanta ne wato da Honorable Engineer M Kabir, kuma ɗan takara ne na ɗan majalisar jiha, wato ƙaramar hukumar Suleja. To, Hono, muna tare, idan muka ƙara gayyata ka wani lokaci za ka ba mu lokaci.
Insha Allah.
To, kada kuma ce dai kuna tare da ni Ibrahim Abi Suleja, anan nake cewa bi salam.